Jama'a barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙaraurawa. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda sai da muka fara sauke Ayusha da Fadil gida, sannan mu kuma muka wuce. Mun tarar gidan tsit, alamun duk an yi barci, sai dai masu wayar dare da samari irin su Anti Ramla, sai kuma masu chat. Abbanmu da Baba Ƙarami suka ɗauki su Aryan har ɗakinsu suka kai su, sannan suka fita. Mu ma shirin barci muka yi, muka kwanta cike da kewar innarmu. Mu ma muna kwanciya muka kira su da ƙara jin mai jikin, sannan muka tafi duniyar bacci mu ma. Daga ni har Munubiya babu mai wani saurayin da za mu ɓata lokaci wajen hirar dare. Ba mu san abin da ya faru ba, muka ji 'yan gidanmu suna ƙananun maganganu da safe, wai girkin jiya na dare da maman su Yaya Hamid ta yi, sai asarar shi aka yi. Girkin ya yi ɗanye ya ƙi dahuwa, kuma a gas ta yi girkin, bare a ce icce ya bata matsala. Gashi kuma normal gas ɗin yake aiki. Muna cikin yi masu Aryan shirin school muka fara jiyo hayaniya, sai da muka gama musu shirin sannan muka fito. Cirko-cirko muka iske 'yan gidanmu yayin da mamar su Yaya Hamid ke ta zabga masifa, tana faɗa ma abbanmu wai mu ne muka mata ƙwari, shi yasa jiya abincin yayi ɗanye, don ta hana mu abinci, kuma gashi yanzu ta saka doya amma ta ƙi soyuwa. Ni dariya ma ta so bani wallahi, wai mu ne muka mata ƙwari. To miye ƙwarin ne ma da take magana a kai? Don ni ban ma san shi ba. Maganar abbanmu ta katse mun tunani. "'Yan biyuna, ku zo nan na ji, kun ji?" Ƙarasowa muka yi kusa da abbanmu har su Aryan, ya kalle mu cike da kulawa. "Haba 'yan albarka, me ke faruwa haka?" Cike da rashin fahimta na ce, "Abba, a ina? Haba twins ɗin Abba, ba ku ji me mamanku take faɗa ba? Abinci ya mata ɗanye jiya da yau." "Abba, amma dan abinci ya yi mata ɗanye kuma sai a ce mu ne? Ka ga fa, jiya muna ma asibiti ba mu ci abincin dare ba a gida. Da rana ma mama hana mu ta yi, ta ce innarmu ta tafi da kasan mu asibiti. Haka muka dawo muka iske su Aryan suna jin yunwa. Sai Munubiya ce ta mana girki, kuma ta yi ta kai mana asibiti. Ni wallahi Abba ban ma san wani ƙwari da suke magana a kai ba. Wannan ai camfi ne. Tukunma tun wani zamani aka bar sa." "Camfin uwarki, ku ji min munafukar yarinya. In ba ku ne kuka yi muguntar ba, uwar waye ya yi to? Wallahi a hirɗinku ba 'yan biyu ba ko 'yan 10 ne, ni ubanku zan ci a gidan nan." A fusace Abba ya ce, "To ai gani, sai ki zo ki ci ko? Ai gaskiya ma yarinyar nan ta faɗa, wannan camfi ne kawai, dan abinci ya yi ɗanye sai kuma a fassara shi da wani abu daban. Haba dan Allah, sai ka ce wata mara ilimin addini, kar na sake jin wannan maganar, in ba haka ba ran kowa zai ɓaci a gidan." Yana gama faɗa ya bar wajen. Muna ganin haka muka tasa su Aryan gaba muka koma ɓangaren mu. Duk da na kasa fassara me mama ke faɗi, hakan ya mun daɗi. Ko ba komai dai Allah yana mana sakayya da hana mu abinci da ta yi. Mu da waɗannan yaran da ba su da alhakin kowa. Yanzu ma Munubiya ce ta dafo mana indomi muka ci, sannan ta zuba masu Aryan a kulolinsu na makaranta. Suna tafiya mu ma muka yi shirin tafiya school. Ba mu tsaya jiran sauran ba, muka yi gaba saboda za mu biya ta asibiti, kuma mun san a cikinsu babu mai bin mu. Har mun fito sai ga Fauziya ta biyo mu, ita ma za ta je duba Fina ɗin. Alhamdulillah, mun ma tarar an sallame su, suna ta shirin tafiya gida. Muka yi ma Fina sannu, ta amsa tana fara'a da tambayar mu ya makaranta, muka ce ga ta nan za mu tafi. Ba mu fi minti 30 ba muka fito, Fadil ya ɗauke su, mu kuma muka wuce school. A mota Munubiya take ba ma Fauziya labarin ganin Galadima da muka yi jiya a asibiti. Ko sau ɗaya ban saka musu baki ba har muka sauka. A wannan karon har maman su Yaya Hamid ta gama girkinta na kwana 2, asarar abincin aka yi ta yi, don kullum ɗanye yake mata. Hakan ya sa ta yi ta sakin habaici a gidan, ita da muƙarrabanta irin su Momi Hadiza.
Maman Fauziya ta sanar ma innarmu komai tun randa ta je duba Fina a gidan Mama Rabi'a. Don haka innarmu ta yi kunnen uwar shegu da su, tamkar ma bata san da ita suke ba, balle ta nuna ta ma fahimci zancen nasu. Innaro ma ta zo ta yi tata tsiyar son ranta, ta bi duk ta zage mu da cin mutuncin innarmu. Ko ma fitowa innarmu hana mu yi ta yi. Har Innaro ta gama ta fice. Matan gidan na jin daɗi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Yau da gobe kayan Allah, har gashi azumi ya rage saura kwana 3 kacal a fara. Don haka musulmai na ta shirin tarbar wannan wata mai albarka da falala. Kasuwanni sun cakuɗe saboda yawan hada-hada. Duk da 'yan kasuwanni sun yi tsiyar tasu ta ƙara ma abinci kuɗi. Maimakon su sassauto bayin Allah su samu sauƙi. Allah ka shirya 'yan kasuwarmu su bar wannan hali. A ɓangaren gidanmu ma iyayenmu maza duk sun yi shirye-shirye don dukkan wani abun buƙata an tanade shi, sai abin da ba a rasa ba da zai iya lalacewa idan an ajiye. Wannan an bar sa yayyenmu maza su ranga cefanensa kullum kamar yadda aka saba. Ita ma Innaro an ajiye mata duk abin da za ta buƙata, duk da kullum daga gidanmu ake kai mata abinci, safe, yamma da dare. Kuma dole ne kowane ɓangare sai sun kai nasu. Mu ma a ɓangarenmu mun yi dukkan namu shirin, duk da abin zai haɗe mana da zuwa makaranta. Hakan ya sa nake tausaya mana, gashi ana tsula rana mai zafi kuma. Alhamdulillah, yau ta kasance Alhamis kuma yau ake sa ran ganin wata a tashi da azumi washegari Juma'a. Har zuwa 9 p.m. kunnen kowa na ga rediyo da talabijin. Jira kawai muke mu ji sanarwa daga Sarkin Musulmai. Sai wajen 9:30 p.m. sannan aka sanar da ganin wata. Duk wani musulmi yana cike da ɗokin fara azumin watan Ramadan da za mu shiga goma ta marmari, in ji Hausawa. Tun a lokacin duk muka ɗauki niyya, kasancewar girkin innarmu ne, ta yi shirin tafiya ɗakin abbanmu. Mu ma ta ce mu kashe TV mu je mu kwanta, kar a tada mu da asuba kuma mu zo muna ƙunƙuni. Ba don mun so ba muka kashe muka je muka yi shirin barci, muka kwanta da addu'ar a bakinmu. Ba don mun so ba muka kashe muka je muka kwanta da addu'ar barci a bakinmu. Aiko da asuba da ƙyar innarmu ta iya tashin mu muka yi sahur. Tea kawai muka sha ma. Dama mu ba ma sahur da abinci ni da Munubiya, gara ma ita wani lokaci takan haɗa da kunu ko fura. Ba mu kwanta ba sai da aka yi sallar asubahi. Still kwanciyar muka kuma yi. Sai 8 innarmu ta tada mu. Kasancewar yau sai 10 muke da lectures. Kuma za mu fito 12 ne. Tun kan aje da nisa azumin ya fara gara ni. Da ƙyar na daure aka kammala lectures muka fito. Amma ba don na fahimci komai ni dai yau. Tun kan aje da nisa azumin ya fara gara ni. Da ƙyar na daure aka kammala lectures muka fito. Amma ba don na fahimci komai da aka yi yau ba. Su Munubiya sai dariya suke min wai raguwa. Ni dai ban kula su ba. Burina kawai na ga mun isa gida na kwanta. Tunda muka dawo school na zube a falo ƙasan kafet, ban sake sanin duniyar da nake ciki ba. Sai da Munubiya ta tada ni na yi sallah, ashe har su Aryan sun sauko masallaci ma ina ta barci. Sallar ma da ƙyar na yi ta a tsaye, ina kammalawa na kuma kwanciya. O ni Aisha, wai Munaya me kike son mai da kanki ne? Yanzu azumin kike langaɓe ma haka? Sai ka ce yau kika fara azumi a rayuwarki? Allah innarmu ba za ki gane ba. Ni dai Allah ya sa a kira sallah da wuri. Munubiya da su Aryan suka saka min dariya. Anti, yanzu fa ƙarfe 2 ma. Sauran kusan awa 5 da wani abu a sha ruwa. Aryan ya faɗa yana dariya. Harara na ɓalla masa ina faɗin, Allah in baka rufe wannan bakin mai gajerarrun haƙora ba, za ka daku ne. Dan ƙaniyarka kai ba yanzu ka gama loda ma cikinka abinci ba. Anti, ni ma fa dan innarmu bata tada mu ba ne ba kawai, amma insha Allahu gobe za mu yi. Ko Ayyan? Cikin zumuɗi Ayyan ya ce, eh mana, mu ma za mu yi bro. Kuma wallahi yaro bai isa ya karya shi ba, gara ma kar ku ɗauka.
Munubiya ta miƙe tana dariya. Innarmu ma, innarmu, bara ki ga na je na fara rage aiki. Me za a yi? Ki fere doya kafin na fito. Munaya, tashi maza ku je ku kama ki gyara kayan miya. Wayyo innarmu, ki tausaya min mana. Mu kuma mu kashe kanmu tunda ba azumi muke ba ko? Cike da gatse ta yi maganar. A'a innarmu, bara na je ko daga zaune sai na yi. Ki ma yi daga kwance, raguwar banza kawai. Ai mijinki ya shiga uku, wataran sai ya dawo aiki baki gama abinci ba. Baki na turo gaba sannan na fita. Mun rage aiki sosai kafin la'asar, sai bayan sallar la'asar ɗin 'yan matan gidanmu suka shishigo kicin ɗin kamar yadda aka saba. Dama duk shekara gaba ɗaya muke haɗuwa a kicin ɗin ɓangarenmu a yi abincin buɗe baki. Sai dai saboda muna da yawa akan yi timetable saboda a rarraba kowa da ranar da zai taya mai aiki. Sai dai saboda muna da yawa akan yi timetable saboda a rarraba kowa da ranar da zai taya mai aiki aikin ranar. Da yake aikin yawa ne, dandanan muka kammala kafin 6. A can tsakar gida aka shimfiɗa manyan tabarmi bayan an tsaftace wajen. Duk azumi gaba ɗaya muke haɗuwa shan ruwa. Dama a nan kafin matar Yaya Hamid ta rasu, har ita ma a nan suke zuwa su yi buɗe baki. Bayan mun haɗu mun gama shirya komai, kowa ya nufi ɓangaren su ya watsa ruwa kafin a kira sallah. Dole ne ka ga jama'ar gidanmu a ranar mun burge ka. Babu faɗa, babu hantarar juna. Yo kowa azumi ya gama cin ƙaniyarsa. Kasancewar babu wuta, Yaya Kamal ya zuba fetur a gen ya tada. Kowa ya yi wanka sai ya yi shirinsa da alwala ya dawo tsakar gida ana jiran kiran sallah. Yara da ba su yi azumi ba ne ba suke ta shagale-walle ɗinsu a tsakar gida. Yadda na zube a tabarma tamkar mara ƙashi ya sa Shafi'u faɗin, "Kai, ke kam an yi raguwar yarinya wallahi. Na san dai Munaya ce, don Munubiya ta fi ki jarumta." Dariya waɗanda ke wajen suka yi. Yaya Nasir ya ce, "Gaskiya mijinki ya banu. Yo idan ya yi wasa dai ba zai dinga cin abincin buɗe baki a gidansa ba." Cikin dariya Anty Hauwa'u ke faɗin, "Sai ya ɗaukan mata mai aiki." Carab Maman Safara'u ta amshe zancen. "Yo ba sai idan mai halin ɗaukar 'yar aikin ba ne? Ana fama da masarar tuwo da shinkafa a jajibo mai aiki?" Gurin ya yi tsit kamar ruwa ya cinye mu. Da alama kowa bai ji daɗin furucin Maman Safara'u ba. Sai Maman su Ya Hamid ce ta yi dariya ita da Momi Hadiza. Ganin abin zai koma cin zarafin juna, sai Maman Fauziya ta ɗauko wani zancen. Daga nan aka koma hirar ɗinkin sallah. Babu daɗewa ma aka kira sallar magariba. Cike da ɗokin kowa ya fara ƙoƙarin cin dabino. Tab, ai ni kam banda ni. Tuni na ɗebi ruwa mai sanyi na fara sha, don shi ne babban burina. A gida muka yi jam'i, Baba Ƙarami ya ja mana limanci. Daga nan kuma kowa ya maida hankalinsa wajen buɗe baki, har da su Hajiya Innaro. Ta yi kane-kane ita masu gidan 'ya'ya. Ko da wasa daga mu har innan babu wanda ya shiga shirginta gudun gwasalewa. Har aka gama lafiya muka gabatar da sallar isha'i da asham. Daga nan aka ɗan taɓa hira, kowa ya haɗa kan 'ya'yansa zuwa ɓangarensa. Haka muka ci gaba da gudanar da ibadar azumin watan Ramadan. Tun ina ragwantaka har na fara daurewa. An gama goman farko aka shiga ta biyu, wato goma ta wuya. Gaskiya na ɗan wahalta a tsakanin nan. Ga makaranta, ga aikin gidanmu da baya ƙarewa, ko wanke-wanke ma ya ishe ka, duk da haɗuwa da aka yi ana yi kuma. Azumi yana 13 aka kawo kayan sallar mu. An baje su tsakar gida kowa ya zaɓa. Kala uku-uku ne dama duk shekara, atamfa, shadda, les, sai kuma iyayenmu mata su ƙara mana gwargwadon abin da Allah ya hore musu. Muna da telolinmu masu mana ɗinki iya 'yan gidanmu kawai.
Shi yasa ba mu da matsala. Washe gari kuwa suka zo suka gwada mu. Kowa aka saka sunansa a jikin kayansa da style ɗin da ya zaɓa. Innarmu ma sun tsaya mana ita da Mama Rabi'a, don tun ma kan azumi an kammala mana ɗinkunanmu mu da su Fina. Innarmu tana business ita da Mama Rabi'a, shi yasa duk wani abun kwalliya na 'yan mata ba ma rasa shi. Duk da dai 'yan gidanmu suna mana ɗagawar sun fi mu komai, saboda danginsu masu kuɗi ne, suna ganin kayansu sun fi namu tsada. Hakan bai taɓa damuna ba, don a ganina duk sutura sutura sunanta. Yawan kuɗin na wani bai ɗaɗa ni da ƙasa ba. To bare ma Munubiya da babu ruwanta. Ana cikin haka muka shiga goman ƙarshe na azumi, goma na ɗokin sallah. Ranar wata weekend yayyan maza suka kwashe mu domin zaɓo takalma da sauran tarkace na kwalliya. Dama duk an kai yaran su ma kowa ya zaɓa. Mu matasan 'yan mata muka rage da kuma yayyenmu su Anty Kalisa. Plaza ce babba mai kyau da burgewa. Kayansu na manya ne, amma yayyenmu da yake suna so mu fito suka kai mu can. Saɓanin da aka kai ƙannenmu kasuwa kamar sauran yaran. Su Anty Kalisa ne kawai ake kawowa nan saboda su ne manyan 'yan mata. To yanzu mu ma mun shigo layi. Sosai muka rikice da tsarin wajen. Takalma ne 'yan waje waɗanda duk inda ka yi taku sai an kalle ka, an san ka gama isa. Har da handbags, kayan make-up, turaruka da dogayen riguna irin su Arabian gown, gyaluluwa da kayan 'yan kunne, ƙananun kaya na maza da na mata. Kai ina ga babu abin da za ka zo nema a plazan nan ka neme shi ka rasa. Lallai an narka dukiya a wannan wajen. Ko plazan wane ne? Oho, mun ga dai sunan plaza ɗin Birnin Gayu. Lallai kuwa ta ci sunanta Birnin Gayu, cewar Anty Ramla. Halimatu ta ce, wallahi wannan a ce plaza ɗin mijina ce, to ba zan maimaita kaya sau uku ba. Haka ma waya duk wata za a dinga canza min. Dariya ta ba mu, don haka muka shiga darawa. Kowa ya ɗauki abin da yake so gwargwadon ikon yayyenmu. Suka biya da kuɗin da su Abba suka ba su, sannan suka cika mana da nasu kuɗin. Kowa ya fito cikin farin ciki muna jera musu godiya. Mun ɗauki picture sosai a wajen, kuma muna tafiya a mota nake cewa, Yaya Anas, dan Allah wai plaza ɗin waye wannan? Ai plaza ɗin ta babban ƙwaro ne ƙanwata, plazan Galadima ce. Shiru nai kamar ban ji sa ba, don jin sunan wanda ya ambata. Ina da tabbacin kuma wannan mai girman kan tsiyan yake nufi kenan, yayin da 'yan uwana suka ruɗe da firar Galadima. Ɗan tsaki na ja na ce, ashe ma na mai shegen girman kai ɗin nan ne. Kusan a tare suka ce, ke a ina kika san shi da har kika san yana da girman kai? Shiru na musu, sai Munubiya ce ta shiga ba su labari da haɗuwar da muka yi a asibiti. Ai kam duk sai suka bi suka rikice, har da musu fatan ya zame musu mijin aure. Ban san me yasa duk hirar tasu ta gundure ni ba, ta bani haushi, sai na maida hankalina ga kallace-kallacen jama'ar da ke ta kai kawo a kan titi. Har muka je gida suna hirar Galadima su da su Yaya Hamid da ke ba su labarin halayen kirki na Galadima ɗin. Wai kuma ba shi da girman kai kamar yadda na faɗa, kawai dai dan ban fahimce sa ba ne nima. Ni dai jin su kawai nake yi, amma ba dan na yarda da abin da suka faɗa min ba, tunda da idona na gani ba labari aka bani ba. Ehe. Innarmu ta yi mamakin waɗannan kayan, don haka ta kasa haƙuri har ɓangaren samarin gidanmu ta je ta musu godiya da faɗan ɗawainiyar ta yi yawa ai.
Ga hidimar biki na tunkaro su. Sun ji daɗi sosai akan hakan da innarmu. Ko ba daɗi, kowa ya yi alkhairi yana son a nuna jin daɗi kuma a yaba masa. Suka ce ta yi haƙuri, ai ƙannensu ne, idan ba su mana ba, wa zai mana? Da samari su zo suna mana hidima, su lalata mana rayuwa, ai gara su su mana, su kare mutuncinmu. Sosai innarmu ma ta ji daɗin furucinsu, don hakan ya nuna cewa su ba su ɗauki halayen iyayensu mata ba na raba ɗayan biyu. Sallah na gabato mu yayin da aka fara 'yan kintse-kintse na shirin bikin sallah. Masallatai na ta rufe tafsir, haka ma gidajen rediyo da na talabijin.
A nan za mu ɗiga ma wannan shirin aya, a madadin Mustapha Muhammad Mustapha, ni Amina Mustapha nake cewa kasance da mu a shiri na gaba.